Mislaihinna, ko da misalin su, fi sabilillah, a cikin ɗaga kalman Allah. Ƙara ya ce wala mislaihinna, ko da misalin su, fi sabilillah, a cikin ɗaga kalman Allah, illa rajulun aqara jawadahu wa affara wajhahu, wa fi riwayatin akhar aqara jawadahu wa akhraqa dam'ahu. Sai dai namijin da ya fita da dukkan abin da yake takama da shi na dukiya, bai dawo da dukiyan ba, bai dawo da komai ba, fuskan shi kuma ta cika da jini, wato an kashe shi kenan a cikin daga kalman Allah, shine zai iya kamo wannan namiji da ya azumi a cikin wannan wata mai alfarma. قال الفقيه رضي الله تعالى عنه: حدثني أبي رحمه الله تعالى حدثني محمد بن غالب بإسناده عن عطاء عن أم المؤمنين، an karɓo daga uwar muminai, ita ne Aisha radiyallahu ta'ala, yadda Allah tabbata a gare ta, anna shaba, cewa ɗan saurayi, kana sahibu sama'i wa kana idza ahala al-hilala zilhijji hazil hajjati asbaha sa'iman. Wannan ɗan saurayi ya kasance idan lokacin wato wannan a wata ya kama na Zulhajji, to zaka ga yana azumi sa'iman. Fartafa alhadisi, aka ɗaukaka wannan zance na wannan saurayi da saboda azumin da yake a cikin wannan kwanaki, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala ilaihi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa ga wannan saurayin, fa da ahu, aka kira shi. Fa kala, sai ya ce masa: ma yahmaluka ala siyami kazil ayyam, menene ya ɗauke ka kake azumin wannan kwanaki? Kala, sai wannan saurayi ya ce: bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, na rantse da babana da mahaifiyana su zamo fansa a gare ka ya manzon Allah. Innaha ayyamal mashair, wannan kwanaki ne na masu girma, wa ayyamal hajji, kuma kwanaki ne na hajji. Asallahu, ina son Allah.